أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a wanda yake cikin wannan anguwa mai albarka, anguwa ta Ahardan, domin ɗora tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba kowace rana ta Laraba. Yau ga shi da ikon Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau muna nawa? 24 ga wata na bakwai na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekarar 1444, wanda ya yi daidai da 15 ga wata na biyu, miladiya Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci.
Amin.
Muna cikin Suratul Baqara, mun kwana daidai aya ta 110. Za mu tashi kuma akan ita wannan aya. Allah ya ce wadda kathirun.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce wadda kathirun min ahlil kitabi. Allah yana karantar da shugaban halitta domin musulmi su shiga taitayinsu. Allah ya ce da yawa daga cikin ahlul kitabi wadda sun guraci, Allah ya ce law yaruddunakum, ina su sayya ku yi ridda, ina ma su sayya ku ku yi ridda ku bar addinin ku, ina ma su mayar da ku bayan kuna musulmi kun karɓa mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sun guraci bayan karɓa mu annabi da kun kai su mayar da ku min ba'di imanikum kuffara, bayan wannan imanin naku karɓa mu annabi da kun kai. Kai, Allah ta suna gurata wannan, suna so, suna ƙauna su mayar da ku bayan imanin ku kasance kafirai. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'an. Haka suke so, yanda sun ka lalace sun ka bartaye kuma ku kasance haka. Wanda wannan Allah yana falkar da masu imani ne domin su shiga taitayinsu, su san irin mu'amalar da za su yi da Ahlul kitabi. Tunda Allah ya karantar da mu su ga abin da suke gorata. Kamar shaidan ne, kun ga Allah ta jan kunnen mu dangane da shaidan. Wurare da yawa Allah ta karantar da mu, inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. To duk wanda ko Allah ya ce maƙiyi ne gare ka, ka riƙe shi maƙiyi, me ya dace ka yi? Ka riƙe shi maƙiyi. Amma in ka ɗauka a wancan lokaci ne, ko ka ɗauka Allah bai gane ba, to ka shiga uku kuma. Kamar iri yadda ake rayuwa yanzu, ana karantar da musulmi sharrin Yahudu, sharrin Kirista, ya suna gani aka kai ba su gane ba ne. Da ne, ka san mutanen da ba su waye ba, yanzu ko ai kai an waye, an samu ci gaba. Don haka ana iya a yi mu'amala da su, ha a ƙetare iyaka, a zurfafa cikin soyayya da su, kuma tare da cewa Allah ya ce ga abin da suke gura. Amma da yawa daga cikin musulmi ba su shiga taitayinsu ba, ba su da masoya kamar Yahudu. Babu wanda suke ganin suna iya samun ɗaukaka ta ɓangaren su kamar Yahudu. Da yawa daga cikin musulmi shi ya ribace su, suna ganin sai an haɗa kai da Yahudu za a samu duniya, za a samu daɗin duniya. Tare da cewa Yahudu ba su da komi duniya, da lahira da duniya duka na Allah ne. Wa inna lana lal akhirata, in duniya kake so ka neme ta gawa da Allah, in lahira kake so ka neme ta gawa ga Allah. Man kana yuridu al-izza falillahi izzatu jami'a. Izza da buwaya da ɗaukaka da komai suna ga Allah. Qur'ani wurare da yawa Allah ya karanta da mu. In wayewa kake so ka samu basira, tana nan cikin addinin mu. Wallahi ba wata karantarwa wadda za a samu wayewa tattare da ita kamar wannan addinin namu. Hatta su manyan addini sun sani, sun tabbatar da wannan. Amma jahilai daga cikin musulmi suna ganin wayewa tana ta wajen Yahudu. Allah ya kare mu. To Allah ya ce su ga abin da suke gurata, kullun abin da suke gurata ke cikin rayukansu. Bayan imanin ku su mayar da ku kafirai. Shi yasa baka samun ga wata karantarwa ko ga wasu tashoshi ko ga wani, yanzu misali nan da muke ganin tawa, ba akwai gidan radiyo ba, musulmi na wa'azi, kirista na wa'azi, ko ba haka ba? Kun taɓa ganin wani Bayahudi na wa'azi? To haka ne ku ta bincike. Shi Bayahudi bai damu ba shi shawo ka akan aƙida ta, saboda ya san baka biyar ta, ya sani shi guri ne ya lalata ka, ka kasance ɗan duniya mai biyar ra'ayin rayuwa, ka bar abin da Allah ya ci. Shi kullum guri ta duk abin da yake so kenan, abin da yake so kenan, mutum dai ya shagala daga addinin shi. Shi yasa duk abubuwan da kuke ganin na shagala duniya masu shagaltarwa, 80 da 10 cikin 100 nasu ne, ƙirƙire-ƙirƙiren su ne. Saboda iya tunaninsu sun san musulmi ba su barin musulunci su yahudanci. To hatta kirista daga cikinsu akwai masu bayanan cewa musulmi bai bara addini ne ya bi kiristanci. In ko kaga wanda ya bar addinin shi bi kiristanci, to irin wanda dai ko cikin musulmin ma na baya-baya ne, ma'ana bai taka karya ba, irin wanda za gani wani masaki, wani dai dolo wanda bai da hankali.
Sa gabanka.
Eh, sa gaban ka inda ka tasan ma. Su tsince shi ko su gani bisa hayya yana da buƙata, wataƙila talauci ya kai wanda ya kai mai, ko wani ga hannun da Allah ya tauye shi ɓangaren halitta ta yi. Sai su ɗauke su kan mai mai jidali, su kan mai mai wahala, su kashe dukiya a kai ne, dan dai su jawo shi. To ire-iren suna kawai suke samu, amma har da haka ba su yasa makamai ba. Har da haka lokaci zuwa lokaci suna tsayawa su yi bincike. Yanzu ba ga suna shigowa cikin dasuka ba, ai ba kan banza ne suke yi ba.
Suna tsayawa wasu lokuta su tsaya su tattauna wa junansu irin abubuwan da sun kashe, amma kuma har ba ku ci riba, amma kuma har yanzu ba su bari ba, har yanzu ba su bari ba, saboda alƙawarin Allah sai ya cika. Da Allah ya karanta da mu cikin suratul Gashiya, ya ce wujuhu yawma idan khashi'a amilatun nasiba. Wasu waskoki alkiyama suna cikin kaskanci, tare da cewa duniya amilatun su yi aiki, nasiba mai matsananciyar wahala, amma kuma tasla naran hamiya, sai sun shiga wuta mai kuna. Shi yasa kullum su suna tallatar da kiristancinsu, amma shi ba yahude bai tallata ma zo ka zan ba yahude, amma abin da yake so dai yanda kake ga da an gane ka hita mai kyau wadda musuluncin kai karantar da kai, wadda ka tarar da ita a cikin al'adar ku, al'ada mai kyau, sai ya nuna maka su wannan irin wannan shiga tana da lokaci, tana da wurin da ake yin ta. Shi yasa in zaka karatunka wannan na boko da sauransu, sai shi nuna ma ai ka'idar karatun sai ka yi tankiyo, ka tsuke, ka yi karanta ba, ka iya ƙarya, ko ba ta iya kama ka iya canza ta, da an gane ka dai an san ka ga ɗan boko cikakke. Amma ka yi dai hita wadda ta kamala, to wannan ba hita ba ce wata ta boko. Kamar dai in ka yi irin wannan hita ba ka samu ilimi, sai ka yi irin waccan. Shi yasa sai ga ɗiyanmu sun yi son hita wadda da ka gane ta ka san, da ka gane ta ka san ba karantarwa ba ce ta musulunci. In ma masallaci mutum shi kana sallah yana gaba, iya yi ruku'i ko ya tayi sujada, kana ganin ga tsagin duwawun shi nan da hili, wai hita ce ita mai kyau. Ya bayyana al'aura ta bai sani ba. Ka san dai duk wanda yau yana sallah ya yi ruku'i ko sujada ga duwa ya da hili, ina sallah? Dan ga al'aura nan ta bayyana. Al'aura wani namiji da cibiya ne zuwa goyiya. To duwawu a cikin al'aura wani wai ita ce ake ganin ita ce hita ta wayewa, kuma sai ka iya ƙarya, ka iya yaudara. Wannan duk karantarwa ce ta Yahudu. Ko misali in an ka zauna ana tattaunawa kan sha'anin da ya shafi boko da sauran tahiya ta rayuwa, da ka kawo hirar addini sai a ce wa ne kai kaga kai yanda ta yamma ba ta yi da kai. Eh, faske mu kana bata mana hira. Eh, kai da an fara ka fara ko hira kai ka nuna mutane Allah Allah. Eh, ka bari an mu tai can masallaci kai mana ga hira. Musulmi ne ba bai so a hira addini. Ya so a tayin gardama. Ai duniyar nan wane ya wane shahara. Eh, ƙasa kaza wane shine shahararre. Ƙasa kaza wane shine shahararre. Kaza ma yake ɗoka. Salarki ne kaza ne. Ai ƙasa kaza ma ta ɗauke shi. Ya ce mai zuwa. Kawai nan na aka ɓata rayuwa kawai. Amma irin shi da ka za ka ga mai ya baka tarihin ma sayyidina Abubakar bai sani. Me yasa an ka suna mai Abubakar Siddiq bai sani. Amma ina labari yan ƙwallo shahararru na da da na yanzu. Kaga sai a ɗauka wai ita ce shine gishirin rayuwa. Sanin tarihin waɗanda shine daɗin rayuwa, shine gishirin rayuwa. Abin da shi da ya ƙawata matasan mu kenan. Yan boko su ma har wanda ma bai san yadda ma boko yayi ba. Sai ka ga yanzu in ba ka san tarihin irin waɗanda mutane ba, ka kware da sanin labari tarihin duniya, wata yake wata gurba ba kuma ya shiga ta. Me an ka shiga ana wata hira kai ba ka waye ba. Kai su arba'u na a cikin kanka da sauransu. To kaga dole wanda shi da ya rinjaya na dole ka ta ka nemo tarihin su. Dan kai ma ka shigo a dama da kai. In sun ka kado kai ma ka kado. A ce kai goga wai har canzawa. Wallahi duk shar Yahudi ne wallahi. Kamar su barta ya mana rayuwa ne suke da buƙata. Mutum ya zamna ya kamma hira, ya kamma hira ta shirme, ya kamma kawo tarihin mutane wanda baya amfanin su duniyar su da lahirar su. Wasu ma da kuke tsayawa ku ta neman ilimin sanin tarihin su, wasu ma ba musulmi ba ne. Suna kiyayya da addinin ku.
Ga waɗanda ake so ku karanci tarihinsu, saboda tarihinsu gare mu yana ƙara shajja'a mu cikin wannan tahiya. Sai ka ga goyon bayan da sun ka ba addini, duk ƙoƙarin sai ga ashe kai ba kai komi ba, sai ka kamar sun ƙara shajja'a ka ne. Kuma da yawan su matasa ne, ka sai ka samu kamar an caja ka ne. Amma wanda shi na ƙiyayya da addini ka ɓata lokaci, dole sai ka san tarihi ne. Da Allah me yake amfani? Ko dai duniya ne, duniya me za ka samu? Me za ka samu? To balantana wurin Allah. To amma karanta tarihi waɗanda sahabbai kana ta ma aikin banza ne? Wallahi ba aikin banza ba ne. To babu tarihi wanda ya kamata mu mai da hankali mu sani kamar tarihin musuluncin mu. Duk wanda bai nemi tarihin sanin addini shi ba, shine ba kauye, shine ba gidaje. Amma wallahi wanda ya san tarihin musulunci ne, to shine wayayye. Ko da ko bai hau tabul ba, ko da bai san bai ko dai ba, shine wayayye wurin Allah, kuma shine wayayye wajen cikin musulmi. Kuma shine wanda ake sa rai alkiyama ya tashi tare da waɗanda wanda ya san tarihinsu. Duk wanda kan nemi tarihinsu har ka kwaɗaitu kana son ka zan irin su, annabi ya ce ko aikin ka bai zan irin nasu sai Allah ya haɗa ka da su. Alƙawari ne na Allah. Wani sahabi ne ba ƙauye ya zo tar da annabi tare da sahabbai ne, yana shauƙi ya zaka Madina ya iska annabi. Tun da nesa yana ya Muhammad, ya Muhammad. Sahabbai sun ka diddi ba, ai nana ka ya toko shi da tai yana daga sauti, sai annabi ya karɓa mai kaka. Sahabbai sun so su taka burki, annabi ya kuma shi a'a. Annabi ya ce ma annabi mutum ne yana son mutane, yana ƙaunar su, amma ya kasa shi aiki irin nasu. Wai ya hukunci shi? Ya hukunci ne? Ka karanta suratul nisa'i, sai Allah ya saukar da wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin wa shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kaga abuta mai kyau. Da wani shi ma sahabin da ya ce ma annabi, in ni a cikin gida in ka samu natsuwa sai na zaka na kalle ka. Yace kun bayan mun rabu, kayi gida na gida, ina cikin wannan damuwa sai mun sake haɗuwa. Yace to ba nan matsalar take ba, in Allah ya karɓi rayuwarka, Allah ya karɓi rayuwata, alƙiyama aljannaka tana can tare da annaba, tare da manzanni, mu ko muna ƙasa, nan na matsalar take. Sai kuma Allah sake maimaita wannan aya. Annabi ya ce to almar'u ma'a man ahabba, duk wanda kake so alƙiyama kana tare da su. To ko su mesin da kake so, su wane iri, su ma kana nan tare da su. Alƙawalin Allah ne, wallahi alƙawalin Allah ne. Duk wanda kake so kake ƙauna, sai ka tashi tare da tutar su. In ɗan Barsa ne da tutar Barsa. To an ci gaba ko an ci baya? Amma kai da ganin ka tashi ƙarshen tuta ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dama da hagu ga su Abubakar da Umar, ga baya ga wani iri, haba da Allah. Wa hasuna ulaika rafiqa. Ka sai dai wannan abu ta an kyautata ta. Amma ka tashi kanka tare da arnawa, suna hukar rayu, kana ganin in ba a nemi sanin su ba, ba a waye ba. Kai da kasan tarihi su, kai ne waye. Kuma wuzubi dai baka da cikin kai. Amma ka haddace salarkin kowa da garin kowa da ƙasar kowa. To wallahi wannan sharri Yahudi ne. Wallahi mu kiyaye. Dama su abin da suka so kenan. Shi yasa ta cikin salolin ne kuna gani kullum ɓanna ta turo ta ake yi. Wani wuri ba ka shiga ba, so aka yi dole ne sai ka shiga. Shiga dai ka kalla. A ƙawata ma ita, a ƙawata ma ita. Babu kuma inda ka iya. Wallahi da sharri suna. Su dai su dai ɓarta ya masu ɓata ma lokaci. Lokaci da adda tsada, ba abin da kan lokaci tsada. Wallahi saboda tsadar lokaci Allah ya rantse da shi. Kuma saboda tsada ta yi, duk wanda ya sakaci da shi, In za zare rayuwarsa yake cewa rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarak. To amma wannan lokaci shine ake ta ɓata mana, yana taya ga banza. Allah ya kare mu. Kuma wannan duk sharri yahudu ne wallahi. Allah ya ce ba komai yasa suke yin haka ba. Allah ya ce hasadan min indi anfusihim, saboda hasad da ke wurin su, saboda hasad da take wurin su. Nan da Allah ya ce fa hasadan min indi anfusihim, kar ka ce wai cikin littafin at-taura, ko kar ka ce ita hasada cikin littafin Linjila ne. Shi yasa Imam al-Qurtubi ya ce ai min tilqa'ihim min ghairi an yajidu ay abinna min ghairi an yajiduhu fi kitabin wala yu'maru bihi. Ba tare da sun gata ba, ba su gata ba cikin littafi ba, ba cikin littafi an nuna musu gata su riƙe ba, ba umarni aka musu da ita ba, a'a min inda anfusihim, tana nan ne tattare da su, ba Allah ya musu umarni ba, ba littafi ba karantarwar littafi su bace, saboda suna kiyayya ga musulmi, shi yasa suke son su ɓata musulmi. Allah ya ce kaga min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, kashi bayan gaskiya ta bayyana gare su, wallahi sun sani, ba yahudu ba, hatta kiristanci maka kai duk wani mabiyi wani addini wallahi ya san ba addinin da ya addinin musulunci tsada, ya sani, sun sani, su da kansu suke bayani dangane da wannan. Kuma haka Allah ke tirsasa su dole su bayani dan kai musulmi ka san muhimmancin addininka. Duk yadda suka ɓoye ne sun bayyana shi, saboda mutum duk yadda ya ɓoye abu bai iya zama da shi, shi wata sai ya baki ya kuce shi, yana so baya so sai ya furta wannan magana. To haka ne su yahudun da kiristan suke bayani a dangane da wannan addini. To amma ya za su yi su raba mabiyanai daga biyar shi? Sun san ba su baruwa, saboda wani wuri Allah ya ce sibghatullah wa man ahsana min Allah sibga, sibga ce ta Allah, rini ne na Allah. Ka tashi gidanku iyayenka musulmi, ka tashi akan wannan musulunci, kai raba ka da shi sai Allah. To amma akwai shagaltuwa, ɗan adam yana da buƙatar shagala, yana da buƙatar sauraron labarai, sai a ƙawata su, a ta ƙawata su don dai a shagaltar da ku da wasanni da sauransu. Da shi ne Allah ta min ba'di ma ta bayyana lahum al-haqq, bayan gaskiya ta bayyana gare su, sun san addinin annabi shine addini, sun san annabi Muhammadu annabi ne na Allah, sun san mabiya ne su ne madaukakan al'umma, amma ga yanda suke gurata gare su, law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasada min indi anfusihim. Allah ya kare mu. Allah ya ce fa'afu, da haka ya fi musulmi fa'afu, ku kawar da kai. Ya ce al'afu shine tarkul mu'akhadha bi dhanbi, shine an kai ma abukar karama, afuwa kenan. To shine Allah ya ce fa'afu kenan, ku bar su abin da suke karkura ma, ku bar su. Wasfahu, shi ma asfahu shine izalatu atharuhu min nafsi, abin da kake ji na wani ya bata ma rai, ta an ce karkara ma ko ba haka ba, to kuma wasfahu kin da an ce ka ɗebe shi daga cikin zuciyarka, abin ya bar so sama. In ka haɗu da wanda kai yahe ma ya taɓa malahi, kar ka ji abin ya taso, wasfahu. To nan da Allah ya ce hatta ya ati Allahu bi amrihi, sai lokacin da Allah zo da al'amarinsa. To malama sun ce wannan shine da Allah ya ce wa'afu wasfahu ko fa'afu wasfahu, tun gaba na farlanta jihadi ne. Amma zuwa aka farlanta jihadi, sai Allah ba musulmi dama in su yi ya yi musu rama. Fa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqabtum bihi wa jazaa'u sayyi'a sayyi'atun mithluha wa man i'tada alaykum fa'tadu alayhi, amma bimithli ma i'tada alaykum. To haka Allah ya yi umarni yanzu. Allah ya ce mi inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah kan komai mai iko ne. Na'am.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
Allah ya ce wa aqimu salata, ku tsayar da sallah ya ku musulmi, wa atu zakat, ku bayar da zakka. Kun ga in Allah ya bayanin sallah ya shi bayani a tsayar da ita. Ba yin sallah ba kawai, lalle sai an tsayar da ita. Ana samu da yawa daga cikin musulmi suna sallah amma ba su tsayar da ita. To shi ko yin sallah kawai ba tare da tsayar da ita ba, kuma ba zai raba mutum da wuta ba. Sallah sai ba za ta hana mu shiga wuta ba, za ta hana mu shiga aljanna. Sallar ta ba za ta hana ta shiga wuta ba, amma tana hana mu shiga aljanna. Wallahi da yawa daga cikin musulmi maza da mata, wallahi muna wasa da sallah, musamman ɓangaren mata. Wallahi mu riƙa sa yawon ido akan iyalinmu. Wallahi da yawa matanmu suna sakaci da sallah. Mu riƙa lura, kuma matsalar inda take za ta haifu akan ɗiyanmu mata, saboda al'umma madarasa. Kai kana wurin aikinka, kana shagonka, ka baro ta daga sai ɗiyanta. Da Allah in tana sakaci da sallah kake ganin ɗiya don babu aula. Ya ka tsora mata ne ido sai inda Allah yi. Inda ana jiran wata film ce da sati zuwa sati ko da lokaci zuwa lokaci, yanzu ga abin gashi na amfarai. In ka shiga wannan tasha ba ta yi a tuma a koma wannan, in an shiga wannan ba ta yi a tuma a koma wannan. Da Allah ko mu da muke mazaizayi, ya abin wani bai yake yin ƙarhin mu, ya abin yake shagaltar da mu, to balantana mata. Yanzu gashi sharrin yahudu mun kai bayani wa duk shine ya mu mun kai da kanmu, balantana mata. In ba mu sa ido akan su ya kuke gani. Mace ta ga dama ta yi zamanninta lokacin sallah azhar yayi, ta yi zamanninta, ba ta tashi ta yi sallah ba sai sallah asar. Wata ma azhar da asar game wanda take yi. To kuma wata fa ba ta yi azhar ba, ga al'asar ta taho, ba maki ta tashi za ta yi sai jini ya zo mata. Kaga waɗanda salloli duk ana biyar da su. Ba don mace ba ce za ka samu bayan ta yi tsarki ta lura da cewa ta kiyaye cewa ana biyar ta salloli. Balle irin wannan wanda ke sakaci da sallata, da an bi ta rama za ta yi. Allah ba ta rama. Shi yasa da yawa matanmu sallar su ba ta kuɓutar da su gaban Allah sai wanda Allah ya tsare. Wallahi saboda wasa. Tare da cewa kuma ita sallar ita ce farko abin da za a bincike da dukkan musulmi. Amma wallahi muna da sakaci da mu da matanmu akan ta. Da haka wannan jan kuni na mu lura da iyalinmu wallahi. Mu sanya ido akan iyalinmu. Da shi ne Allah ya ce ku tsayar da sallah. Bayan tsayar da ita ku bayar da zakka. Kaga zakka ta kasu gida biyu. Akwai zakatul nafs, akwai zakatul mal. Shi yasa ba mai hita in ka ce ai da mawadata ake, to zakatul nafs dole ka tsarkake rayuwarka. Sayazakkaru man yakhsha wa yatajannabuha. Wallahi sallah malam da ita zakka, yadda kaga Allah na hada su wuri gudan ga, ka lura da kyau ka gano muhimmancin wannan abubuwa guda biyu tsakanin zakka da sallah. Ita zakka ita ce mu'amalar ka za ta gyaru, sallah ita ce mu'amalar ka za ta gyaru tsakaninka da Ubangiji. Ba abin da bawa yake yi ya samu kusanci da Ubangiji ne kamar sallah. Kuma ba abin da bawa yake yi lokacin da yake yi ne yana kusa ga Ubangiji kamar sallah. To ita ko zakka tana kusantar da kai Mu'amalarka tana gyaruwa tsakaninka da bayan Allah. In dai kana kiyaye zakka, to sai Allah ya gyara mu'amalarka da kai da bayan Allah. In ma baka da dukiya, in wannan zakka ce ta rai, zaka dai gyara mu'amalarka da Ubangijinka. Kiyaye ibada, kiyaye ibada, duk abin da Allah ya wajabta maka, aikata shi gwargwadon iko ka gani inda za ka samu tsira gaban Allah. Allah ka samu dace. Allah ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk abin da kun gabatar ma kawunan ku min khairin, na kowane ila alkhairi, ko mai zaman shi ƙarami kuma komai girman shi, tajiduhu inda Allah. Allah ce za ku tarar da shi a wurin Allah. Duk abin da kun ka aikata, Allah ce za ku tarar da shi a wurin Allah. Wanga gaba ma shi ya samu wasu musulmi rauni da shakka. Shi yasa da yawa abin da ya shahi taimakon addini, abin da ya shahi taimaka wa dangi ne, ƴan uwa ne musulmi, ƴan uwa ne na jini, makwabta, sai shi ɗaya ne ya sanya mai shakka. Kamar taimako da dukiya, sai shi ɗan shi na bazaranci ne, ɓanna ce. Wannan ya ce maka in ka ba wani Allah ya saka ka maka, ba ga yadda shi ba, ina kai ina bashi. Duk nan da shi ke sanya musulmi shakka da yawa, sai wanda Allah ya tsare. Yanda an ka ce jihadi fi sabilillah, an ta za ta yaki wancan zamani, ka ɗauki dukiya ka basuwa, a ce gina masallaci ka ɗauki dukiya ka basuwa, a ce sayan littafi ka ɗauki dukiya ka basuwa, ga ɗan uwanka ce yana jin yiwa ka ɗauka ka basuwa, duk guda ne. Ƙarshen ta ma wanda ya ba ɗan uwa ne lokacin da ke cikin tsananin wahala shi hilada. Mun fahimta? Saboda shi rayuwa ce, rayuwa ce kai kan raya. Kuma Allah ya ce wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a. Wanda ya raya rai to kamar ya raya rayuwa ne gaba ɗaya ta duniya. To haka kuma lokacin da mutum yake cikin wahala, ka ƙara mai wahala, in yana so ya mutu, yau wahala ta sanadiyar ka, shi ma wanda ya kashe ya kuntata, fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. To ashe duk abin da za mu gabatar da shi lahiran mu, wallahi kan mu kasa a gwiwa, dan mu ga cewa nan ne in muka za mu samu lada banda nan. Saboda da yawan mu mun doka sai ka saya kuɗinka cikin masallaci, sai ka saya kuɗinka cikin makarantun ne, sai ka saya kuɗinka cikin sayan littattafai, sai ka sa kuɗinka ta yawo wa'azi, shi ne kake da lada. Amma dan uwanka makwabcin gajin cikin wahala, kana ganin ba lada bace. Ƙarshen ta ma sai ya yi lada, saboda in ka bashi zai ji nishaɗin bauta ga Allah. To Allah ya sa mu iya. To shi ne Allah ya ce duk abin da kun gabatar makawunan ko na alkhairi, komi girman shi komi zaman shi ƙarami, tajiduhu inda Allah, za ku tarar da shi a wurin Allah. Inna Allah bima ta'maluna basir. Allah game da abin da kuke aikatawa basirun, Allah yana gani. Na'am.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Allah ya ce wa qalu, Yahudu da Kirista su ne Allah ya game zancen su. Allah ya ce wa qalu, wai sun ce lan yadkhul aljanna, wai ba mai shiga aljanna. Sai Allah ya fara da Yahudu dan su a gaba, sun gabani Kirista. Allah ya ce sun ce ba mai shiga aljanna illa man kana hudan, sai wanda ya kasance ba Yahudi. Wannan cika baki ne na Yahudawa. Lan yadkhul aljannata illa man kana yahudiyan. Ba wani mai shiga aljanna sai wanda ya kasance ba Yahudi ne. Kai cika baki, ka ce Allah ya ce musu. Nan da Allah ya ce au nasara, ma'ana ko wanda ya kasance Kirista. Nan ba Yahudawa ba ne sun ce ba mai shiga sai wanda ya kasance ba Yahudi ko ba Nasari.
Su Yahudu yanda suke ƙiyayya da musulmi, haka suke ƙiyayya da Kirista. Haka suke ƙiyayya da Kirista. Sai dai millatul kufr da millatul wahida. Sai wa in su Kirista misali za su yaƙi musulmi, to na ana iya a gami ayi alliance dan da a yaƙe ku. Amma tsakaninsu kai Allah ta tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shattan. Zaton kake tare suke, amma rarrabe suke. In ga sun rabe, to za su yaƙa ku ne, ku musulmi. Sai su haɗa ƙarhi da ƙarhi su yaƙe ku, amma da an ƙare kuma kowane aniya ta tafi shi. To shi yasa nan da Allah ya ce au nasaran, a ma'ana su ma kirista karan kansu, Allah ya ce wa qalatin nasara lan yadkhula aljannata illa man kana nasraniyan. Sai wanda kasance kirista, sai ya kasance kirista, in bai kasance kirista ba shi kenan. Ga fahimtar Yahudu da musulmi da kirista ba mai shiga aljanna sai su kadai. Haka da fahimtar su ma kirista ba mai shiga aljanna, wani ba Yahudi wani musulmi, sai su dai. Allah sauka. Sai Allah ya ce tilka amaniyuhum, wannan gurace guracen su ne, ƙaryace ƙaryacen su ne. Ba inda Allah ya ce haka, ba inda annabi ya bayani haka. Allah ya ce amma kulce da su hatu burhanakum. Allahu akbar. Kai Allah mun gode maka. Wallahi ma da addini dan hujja ne, ba wai dadewa ba. Ka ga gabanin shugaban halitta ya zaka da Allah, Annabi Musa shekara dubu nawa? Littafin at-taura shekara dubu nawa ne? Kaki ne kaki ya zo haka kirista su ma shekara dubu nawa? Amma ba shekaru ba ne, hujja ce. Ta yadda mutum yanzu iyakai rawani ne, iyakai bandur guda da tamzo tana jan ƙasa, iya ce kazan ga ayi, sai ce ina hujja baba? Eh baba, hujja ta muke nema, ba shekaru ba. Da inda shekaru ne, kaga da Allah bai cewa a ce ma Yahudu kul hatu burhanakum, kuma haka ba. Da Allah bai cewa a'a Muhammad, sai su kawo dalilan su, hujja ce, kuma haka ba. Shi addini dan hujja ne. In ka ce abin ga halal ne, sai a ce ina hujja. In ka ce haram ne, ina hujja. Qul hatu burhanakum. Allah ce ce da su ku kawo dalilan ku, kawo hujjojin ku, in kuntum sadiqin, in dai gaske kuke yi. To da Allah in gaske ne ba su kawo dalilai ba, amma har yanzu ana jiran su shiru. To sai Allah ya mai san musu raddi. Da mu kun san da shari'a da mu haka ne ka'idar musulunci. In mutum shina abu yana tayi shina tayi, an ce wani ka bari wa abin gaba akan gaskiya kake ba, ka bari wa ka bari, in ya ki, to shari'a ta ya ta yarda a mai san mai raddi. Mun fahimta ko? Saboda an nemi dalili gare. Inda ka dalili shikenan, amma da bai ka dalili ba, to sai a tarwan ayoyi da hadisai a kore shubha saboda wasu su yi aiki da ita. Ƙa'ida ce ta musulunci. Da shi yasa Allah da kai ne Allah ya ce bala.
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Kaga Allah ya ce bala. Imam al-Qurtubi da kai ne ya ce raddan alaihim, raddi ne Allah ya yi gare su, wa takziban lahum, da kuma ƙaryata su, Allah ya ƙaryata su. Ma'ana abin da kenan Allah yake nufi da bala, ma'ana laisa kama taquluna, al'amuran ba kamar da kuka ci ba ne. Saboda ita aljanna Allah ya ce laysa bi amaniyikum wala amani ahli kitab ko ahli kitab, mai ya'mal su'an yujza bihi. Aljanna ba gurace gurace ahli kitab ba ne, hatta ku musulmi ba gurace gurace ku ba ne. Aiki aiki Allah yake so, aiki mai kan aljanna. Aiki mai kan aljanna shi kuma bayyane yake, ba bar cikin duhu ba. Shine aikin ka ya cika sharadi uku. Aiki naka, na iyalinka, na dukkanin musulmi, iya cika sharuɗa uku, to shine aikin da ake kira maqbul. Na farko dai a same ka daman kai musulmi ne.
Dama aikin kahirai Allah mai san musu abin su yake yi. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Duk aikin kahiri, duk yanda ya aiki tukuru, ko da aiki ne mai kyau, in dai babu kalmar tauhidi gare shi, aikin banza ne wurin Allah. Kaga shi yasa ka'ida farko ya zan kai musulmi ne. Na biyu, a samu ikhlas, aikin nan dan Allah ne ka yi shi. Ko da Allah ya ce a yi, in aka rasa ikhlas kuma aikin banza ne. Kaga dukkan su ayyukan da Allah ya wajabta mana muna yi, da kuma wanda an ka sunnanta mana muna yi, da inda an ka rasa ikhlasi kuma aikin banza ne. Ya zan riya, daman manu haka ba Allah ba ne. Da a gani a ce ka iya, a gani a yaba. Ko manu haka ka yi dan Allah ne kuma da a yaba ma. Duk dare ya ce. Allah da kanshi ce ni ne mawadacin mushrikai dangane da abin da ake hada su. Ma'ana ni ne mawadacin abokanan tarayya. Kaga nan duniya kana hada kaza da kai da wani don su yi kaza. Kaga a ce kun zama abokanan tarayya ko ba haka ba cikin kaza. To Allah ce shi ya mawadaci ne, ba a hada shi da wani. Ya shi wadata ta ba ka hada shi da wani. Ya shi kanshi. Yalla mun fahimta. To shi yasa aikin nan ko ka yi shi da Allah in dai mano haka da a ce ka iya ne kuma shikenan. Allah baya so, baya karɓa. Ba an samu abu na biyu ba.
Na'am.
To na uku na ƙarshe a samu mutaba'a. Annabi na ya ce koyi ne kai da annabi. Ko aikin ga da kai daman ya cika sharuɗa uku na sunna. Sunna ce ta qaririya ko qauliya ko fi'iliya. Aikin ga akwai mutaba'a gare. Ina mutaba'a? Saboda annabi ya ga ana yi bai ce ƙala ba, ya ce awo to haka ne. Ta qaririya ce ko ba haka ba? Ko a sunna ce qauliya, annabi ne ya faɗi haka. Annabi ne ya faɗi haka. Ko sunna ce amaliya, annabi ya aikata haka. To kaga an samu sharuɗa uku sun cika. Insha Allah aikin sai ya zama kabuli. Amma da inda an karsa waɗanda uku shikenan. Kai ba musulmi ba. Ko in ma musulmi kake babu ikhlasi. In ma ka yi ikhlasi, matsala inda take wa, ko da kai musulmi ne kuma ka yi ikhlasi ka tsarkake dan Allah ne ka yi, to wannan koya maka shi. Ba koyarwar annabi ba ce, ta wani malamin garin ka ta, to kuma shi kenan Allah baya su. Saboda iya zan wani na yi, wani na koya maka ka karɓa, to me in wani turo annabi? Ai kowa shi na garin su ko ba haka ba? Kowa yana da makusanci. Sai a bar annabi, to kowa yanzu shi irin ta gidansu. Kowa shi ta garinsu. To akwai dacewa kuma. To amma tun da za annabi ne Allah turo, dole aikin kai zan ƙarshen karantarwa shi ne. Allah sa ayyukan mu su cika wannan sharuɗa. Allah sa cika wannan sharuɗa. To shine Allah ke karantar da mu, bala Allah ce zancen su ba haka ba ne. Na su ce ba mai shiga aljanna sai Yahudawa, sai Kirista, sai abin nan Kirista, ba haka ba ne. Allah ya ce man aslama wajhahu, ku sani dai duk wanda ya miƙar da huskarsa. Nan kaga an yi amfani da huska. Malama sun ce tare da cewa abin da ake nuhi ma'ana duk wanda ya miƙa rayuwar shi ga Ubangiji, ma'ana duk wanda ya miƙa jayuwa ta ga Ubangiji, sai abin da Ubangiji ya ce shi ne ake nufi. To an yi amfani da huska ne saboda malama sun ce cikin jiki huska ita ce mafi kima, saboda a cikin huska ake samun ido, bakin da ke furta kalmar shahada, kunnen da ke sauraron maganar Allah. Ko ba haka ba? Shi yasa duka waɗanda kaga da ido da kunne da baki su isar da saƙo ne suke yi da zuciya, ko ta yarda ko kar ta yarda. To in ka rasa su kuma akwai matsala ai. Ko ba haka ba? Shi yasa annabi ya ce ai idanu suna zina, kunne suna zina, baki na zina, hannu na zina, tine na zina, amma farji na zina, amma wake gaskantawa a yi ko kar a yi? Zuciya. Kunne ta kire kaji ita ce fa, baki ka mai san mata yayi baske na shi, ko ba haka ba? Idanu da sun gani ta burga ka irin super kake so ta Coca Cola. Hannu ya taba kaji jikin ta yanda shike, tine sun tattaka.
Sun zo ko ba gaba, kuma al'aura ƙarshen da ma ta motsa. To amma zuciya ce ke cewa a yi ko kar a yi. Da ta ce a yi, to shi kenan an ƙare kuma an shiga uku. In ta ce in wane ka ji tsoron Allah, to shi kenan kuma. Waɗancan sun aikata laihuka, amma babban laihi har ba a kai gare shi ba. Mun fahimta ko? Babban laihi ita ce zuciya. To shi yasa cikin jiki da an rasa kai, to kaga babu mutum kenan. Saboda waɗanga abubuwa duk nan da suke. Shi yasa Allah ya ce man aslama wajhahu, kaga wanda ya miƙar da huska ta ga Allah, saboda ita huska take kan sako da zuciya. Allah ya ce abu na biyu kuma wa huwa muhsinun, kaga yana mai kyautatawa. An kai mu zuciya sako ta riƙe, kaga zama muhsin. Shi yasa annabi ya ce al-ihsan an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu. To Allah menene ke kudurce maka kamar ga Allah na kana gani? Zuciya kenan sako ya kai mata, ta karɓa, shi yasa ka zama muhsin. Allah ka sa mu kasance muhsinuna. To shine Allah ya ce duk wanda cika wannan sharuɗa falahu ajruhu inda rabbih, yana sakamako ne a wurin ubangijinsa. Allah ya ce wala khawfun alaihim, babu tsoro tattare da su, wala hum yahzanun, babu bakin ciki tattare da su. Kun ga nan ake ka kalmomi guda biyu, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, saboda duk wanda zai barin duniya yana cin karo da wannan abubuwa ne guda biyu. Abu na farko al-khawf, yana tsoron haɗuwa ta da Ubangiji, yana jin tsoron haɗuwa ta da Ubangiji, ya san iya haɗu da Ubangiji ne ba ta daɗi, ba ta da kyau. Shi yasa ma kare halika Allah fa kare Allahu liqa'ahu. Kaga bai so haɗuwa da Ubangiji, yana tsoro ko ba haka ba? Kuma matsala zai barin duniya, duniya gar ta shagaltar da shi, ga komi ya tara, a ci a ci a more a holi, kuma ga za a bari. Na Allah bakin ciki. To duk wanda bai bi Allah ba ya haɗu da wannan. Amma wallahi musulmin kirki, yadda kaga Allah ya kore waɗanda ko, wallahi babu tsoro, babu bakin ciki. Da Allah ya tambaye mu, kuma da an ga ya ce shari na nake musu. Da Allah akai mutum amarya har kaza ta wanda ake suwa da shi da komi komi ga zai stable, kuma ga amarya ita ga dan tattale wannan tana sun samu da baki. Da Allah in malakul maut ya tayi da mutum, kaga wanda ba su san haƙiƙanin yanda shi da Ubangiji bai mi da cewa kai wanda dai wallahi shi a cikin an ganci ne kasa ko bakin ciki, ko ba haka ba? Ala yanda fa za mu surantawa, to wallahi shi gare shi ba haka ba ne. Wallahi ku ne ke ganin amarya da shi ko ɗan ba ta kawo dan saboda shi na ganin huru ne ain yau ga wayan ta dora ya talo za ta yadda kafa kaza za ta taimaka haka. Karibu annabi ya ce matakka nan duniya ta ɓata maka da rai, matakka, to matakka ta aljanna ya ta ma kishi. Annabi ya ce ta ce ‘yan nan ku shaka in ba ma dan kaddara ba ma ina shi idaki. Eh, abin da kike yi sarwan ka dai ya baro ki, ya zaka muna shiro ne. Eh, mun ce son kai na garan to tana jiran mu. Eh, ka ce ina nan ina jiran ku. Allah ya samu aljanna rahmat. Wallahi na adam iya san abin da Allah ta da mai, wallahi duniya ba ta ɗauka hankalin shi. Haɗuwa da Ubangiji babu ranar da kai jin daɗi matsayin kar musulmi, wallahi kamar ranar da ka bar duniya. Wallahi ka gani duniyar da muke yanzu da ka ga wani kasance cikin jin daɗi da ni'ima da komi, amma wallahi iya bi Allah ashe cikin tashin hankali ne yake. Wallahi babu ranar da ya jin daɗi kamar ranar da an ka zara ran shi. Shine wa Allah ya ce wa amma in kana min al-muqarrabin farauhun wa raihanun wa jannatu na'im. Abuwa nawa? Abuwa uku. Kaga.
Allah ce wa rauhun, hutu na rai, ga hutu, wa raihanun, ga kamshi. Tun nan duniya ake jin kamshin rayuwarka, tun nan duniya ya sama ta ɗai, sama ta ɗai, tun sama ta ɗai har sama ta biyu, kuma kowane mala'ikun da Allah ya sun rake gawarka. Kaga wa raihanun, kuma wa jannatu na'im, kuma ga inda rayuwarka za ta. Ai ta ce ni'imar kabari. Na yau kuma sa mutum yana cikin ni'ima, an mai kaddar rayuwarsa nan duniya, annabi ce kuma sai a buɗe mai ni'ima ta aljanna ta riƙa kwararo mishi. To nan da wasu su ta shakka, amrul gaibi ne, Allah ɗaya bar maka ne sani, sai waɗanda an wannan rayuwa. To da Allah irin wannan mutum yana bakin ciki, duk abin da bari bayan shi na ma kafte ne ta Allah. To kuma ga da Allah, Allah ba mu ikon bin Allah. Na'am.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء. وقالت النصارى ليست اليهود على شيء. وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم. فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
To wannan aya za ta ƙara tabbatar mana cewa lalle Yahudu ba su shiri da Kirista, Kirista ma ba su shiri da Yahudu. Ashe sai ka lura da cewa aya da mun karanto, wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara, kowane fa karan kashi ne bayanin nan, kowane yana ganin aljanna ta shi ce. To shine na Allah ya karantar da mu, kuma kamar yadda Abdullah da Abbas da kanshi ya ce sanadiyar sabka wannan aya, ya ce qadima ahlun najrani ala nabi sallallahu alaihi wasallam fa atatuhum ahbarul yahud. Mayan Kirista, malaman su da masu ibada su sun zo ji annabi suna tattaunawa, kuma su ma yahudu ga malaman su, su ma sun zo, duka an gami, kishiyoyi sun haɗu. Ko da an jima Abdullah dan Abbas ya ce fatanaza'u inda annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da an jima sun fara jayayya wurin annabi, wannan shiga mu wannan magana, wannan shiga mu wannan magana, wannan shi alfahari dan uwansa, wannan shi alfahari dan uwansa. Wa qalat kullu firqatin minhum lil ukhra, kowace firqa daga cikin tace guda, lastum ala shay'in, ni kuke akai ƙaryar banza. Annabi Isa da kuke cewa ba annabi ba ne, su ma yahudu, su ma kirista, su ma su ce ni kuke takama da shi, littafin Qur'an Taura, Annabi Musa ƙarya ne, ba annabi Isa ne annabi. Suna cikin wannan, fa anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya. Sai Allah na tunatar da mu ai ba su kaɗai ba ne, akwai wasu ma masu gana annabi Muhammad babu shi aka koyi. Allah ya sauka. To shine Allah ya ce wa qalatul yahudu, wai yahudu sun ce laysat nasara ala shay'in, su kirista ba su akan komai na gaskiya, ba su akan daidai, littafin su ba littafi ba ne, annabi su ba annabi ba ne, ƙarya ne suke. Allah ya ce wa qalatul nasara, har su ma kirista sun kace laysat yahudu ala shay'in, Yahuda ba su kasance akan komai na gaskiya ba, littafin su ƙarya ne, annabin su ba annabi ba ne. Allah ya ce kuma fa wa hum yatluna alkitab, wannan ya za akan riya wasu, wai kuma Allah ya ce suna karanta littafi. Ku fahimci maganar Ubangiji, wa hum yatluna alkitab, kuma wai suna karanta littafi, kowane suna karanta littafi. Da Allah ya iska karatun gaskiya ne ko? Wallahi ba na gaskiya ba ne. Dan kai ba Yahudi, inda karatunka na gaskiya ne, ka sa annabi Isa annabi Allah ne. Kai Kirista, inda karatunka na gaskiya ne, ka sa Annabi Musa annabi Allah ne. Kowane littafi ba wanda Allah bai bayanin ɗaya gare su ba. Littafi a Taura akwai bayanin Isa, Linjila ma akwai bayanin Annabi Musa alaihi salam. Inda karatun ku na gaskiya ne, da kun san annabawa ne na Allah. Da Allah musulmi da ya san karatun da suke karatun gaskiya ne na Alkur'ani, akwai annabi da ba mai da shi ba? Babu.
Saboda mai mun karanta Qur'ani, mun yi imani da shi. Kowane annabi mun san annabi ne na Allah. Amma sai dai Qur'anin mu har yau ya ce mu yi imani da su ne gaba ɗayan su, amma kuma dokar wanda za mu bi wanda ya zo da wannan littafi. Shi yasa wannan makami ne wanda ya kamata kowane musulmi ya riƙe. Dan kirista shi ya kawo hujja. Ya ce kai musulmi ka ce ka imani da annabi Isa. To haka biya dai ko ba haka ba? Sai ka ce a'a, bawan Allah. Ƙur'anin mu cewa mu yi imani annabi ne na Allah, kuma ga ayoyi mu yi imani annabi ne na Allah. Amma saƙon da ya zo da shi ba shi za mu biya, sai mu bi sabon labari ga shi. Shi wanga bayani shi ne ya gaskantar da cewa annabi ne na Allah. Mu yi imani da annabi ne, amma ga wanda za mu bi dokar shi. Shi ne musulunci mai karantar da mu. Amma to kai littafin ka buɗo gwada mana inda an ce annabi Muhammadu ƙarya ne. Ko ba haka ba? Sai ga buɗe ido. Amma ba kawai ba cikin addini shi ke shi. Ya ka ce mu ya ji mutu ya ce wato akwai matsala ha. To haka ne, haka ne, yanzu na wani gano ha. To an ce mu yi imani da su, to zan yi babban biyar su. To ai shi Qur'anin ka shine ke ce ma ta can, tsaya bakin can, in ka kai da ƙara ga yo kwana yo baya. To shine karanta da kuma haka. Ka yi imani da dukkanin annabawan nan, manzannin nan gaba ɗaya, amma ba a biya kowa sai annabi Muhammad. Allah shikenan ka huta. To shine Allah ya ce wa hum yatluna alkitab. Kuma wai suna karanta littafi. To Allah ya ce ba nan ma mamaki shi ba. Allah ya ce kazalika ha, irin wanga zancewa, irin wannan wani zance wanda Yahudu sun ce Kirista ba su kasance akan komai ba, su ma Kirista sun ce Yahudu ba su kasance akan komai ba. Allah ya ce wa irin wannan zance fa qala allazina la ya'lamuna, wanda wai ba su da ilimi haka su ba sun ka faɗa. Su ana ba su da ilimi, mutanen Makka, mushrikan Makka, su Abu Jahal. Ka san da shi Abu Jahal, ka san da ya baci. To wai Allah ce haka su ma sun ka faɗi mithla qawlihim, irin zancen waɗanga sun ka ce laysa Muhammadu ala shay'in, wai laysa Muhammadu ala shay'in, wai suna akan daidai. Wai bautar gumakan da suke akan wannan al'adodi su ne akan daidai, Muhammadu akan bata ne yake, shi da sabbansa. Sai Allah ya sauka. Sai Allah ya ci kaga wallahu yahkumu bainahum, ka bari kawai Allah zai hukunci tsakanin su yawmal qiyama, inna al qiyama fi ma kanu fihi yakhtalifu, cikin abin da suke saɓani akai. Na'am.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
To an ce lokaci yayi. Wannan aya insha Allah za mu ga akwai bayanai na malumma, dan sun kawo bayanai kusan biyar ko shida ma. Amma za mu tsaya kan bayani uku. Wasu suna ganin da wa Allah yake, wa man azlamu mimman mana masajidallah. Wasu sun ce Bukhta Nasar ne, Bukhta Nasar ba majushan nan. To Kirista sun ka bashi goyon baya saboda wai ƙiyayya so da Yahudu. Yahudu suna riƙe da Baitul Maqdis, sai sun ka kama mai wai ya tayya roshe wannan daki, Yahudu su rasa inda za su ibada. Wasu sun ce a da mutanen Makka lokacin da annabi ya taho zai taya su yi umara, ai kaga an tsare su ba su tai ba, an kai sulhu Hudaybiya. Kai karewan magana sai Imamul Qurtubi sun ce wannan aya tana nan tun daga yanzu na alkiyama ta tsayu, duk wanda ya hana masallaci a yi ibada duk guda ne. Ga kenan akwai bayanai akan wannan aya. Insha Allah sai sati na sama mu dora akai, musamman abin da muke so da tafsiri da mu a gano abin da aya take nufi, ba wai gaugawa ba, ko ba haka ba. To abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mu. Ƴan uwa sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajir.
Yau kun ga an tashi da jaraba cikin wannan garin namu na Tawa, ta yanda kasuwa ta ƙone. Kasuwa guda daga cikin kasuwannin da muke da sunan gari na Tawa. Da haka muna jajanta ma junanmu da wani abu ne wanda ya shafi kowa, ko ba haka ba? Wanda shago ne ƙone ba shi da abu ya shafi, duk ta shafi kowane. Saboda musulmi, da inda abu ya samu musulmi dan uwan, to tamkar kai ne ya samu, in dai musuluncin gaskiya ne. Da haka muna jajanta ma junanmu wanda sun kai hasarar dukiyoyinsu. Na farko dai Allah ya ba su ikon cin jarabawa. Allah ya hana shaidan ribata su. Allah ya sa su gano wannan daga Allah ne, ba wurin wani mutum ba. Allah ya ba su ikon tsayuwa da cinansu. Allah Ubangiji kuma ya maye musu fiye da abin da sun rasa. Allah ya sa su samu fiye da abin da sun rasa. Kuma duk inda suke da wani kuskure cikin tahiya na kasuwanci, Allah ya gyara rayukanmu gaba ɗaya. Allah ya gyara rayukanmu gaba ɗaya. Mu sani kowane musulmi Allah bai alƙawari ya bar shi haka ba, sai Allah ya jarabe shi. To inda matsala take an kai jarabawa, Allah ya ce wa nabluwa akhbarakum, kuma za mu ta bibiyar labaranku. Wani wanda an ɗan jarabe, to ka saurari magana, ka ji abin da zai faɗi, sai ka yi mamaki, wane ne iya ƙwaro wata magana, ya kace subhanallah, ka ce wane ne. To shi yasa ana son musulmi lokacin da Allah ya jarabe ka, ka yi tsaye tsayin daka, musan tsayin tsayin daka, ka san da wannan abu daga Allah ne, ka san da kai kanka za a rasa ka, balantana kayanka, kuma ka san da wanda ya baka na ya amsa, kuma shi ba marewaci ba ne, dan ya jarabe ka ne, ya jarabe ka ne. Liyabluwakum a ashkuru am akfur. Tun jarabawa ne. Ashe duk wanda ya godiya lokacin da Allah ya jaraba, ya hankuri, ya maida al'amari ga Allah, to zai sha mamaki. Amma duk wanda kuma ta ɗumumuwa kuma kaga akwai matsala. Da haka Allah ba mu ikon cin jaraba cikin kowane abu da Allah ke jaraba mu. Duk abin da an ka rasa, Allah ka maye da yadda mafi alkhairi. Allah kuma ka sa wannan jaraba ta zan alkhairi gare mu gaba ɗaya. Allah ka sa wannan jaraba ta zan alkhairi gare mu gaba ɗaya. Allah ka sa wannan jaraba ta zan alkhairi gare mu gaba ɗaya. Kuma kasuwar da za a buɗe ita ma, Allah ka sa buɗe ta zan alkhairi gare mu gaba ɗaya cikin wannan ƙasar tamu. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. Insha Allah gobe akwai ci gaban darasi gida amma mu shan gora kamar yadda aka saba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.